Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kamar yadda muka sani, a mamarmu, mahaifiyarmu, yau Allah ya kadarta kwanakinta na duniya ya ƙare. Yanzu tana makabarta, wato kabarinta a kwance. Muna mata fata Ubangiji Allah ya sa kabarinta ya haɗu da dausayin Aljanna ta Firdaus. A lokacin da ta rasu, yes, mun ji hankalinmu ya tashi. To amma abin da muka sani shine mun mai da al'amarinmu wajen Allah, shine sauƙi. Babu abin da za ka iya canjawa, babu abin da za ka iya karawa. In ka ce ma ka ɓata rai a kan shi ya ba mu ran kuma shi ya karɓa. Da haka mun gode wa Allah ya karɓe daidai lokacin da yake so, kuma ya zama to mun gode mata ƙwarai da gaske saboda ainihin irin tarbiyyar ta ba mu. Muna gode mata, Ubangiji Allah ya saka mata da gidan aljanna. Abin da ta yi mana na rayuwa ta karantar da mu, Allah ya saka mata da gidan aljanna. Kuma saboda lokaci, akwai su kannanta ga su da yawa da 'ya'ya da kuma sarakunanmu da suka zubo su. Your Excellency, zan roƙi mutane cewa wato wani ya yi mana addu'a saboda su su samu su koma gida. Daga nan zuwa Warji ita ma wata tafiya ne, wasu kuma har zuwa Ningi, wasu ma har gaba da haka. Don haka ina ba da haƙuri ma kowa da kowa, kuma wanda suka zo daga Warji ya kamata in kun je ku zanna gobe a Warji, mutane su je.